Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo cikakkun bayanai akan wasu dalilai guda 10 waɗanda na binciko, waɗanda suna daga cikin dalilai waɗanda suke raunana kuzarin namiji. Muna yawan samun tambayoyi da yawan wato neman ƙarin bayanai akan matsaloli masu alaƙa da wannan. Idan aka kula sosai a yanzu a wannan lokacin, yawan tallace-tallacen magungunan ƙarfin maza ya yawaita a cikin al'umma, tun daga kan magungunan da ake yi, magungunan ƙarfin maza sun fi kowane magunguna yawa, tun daga kan matallata magunguna a fili ne ko kuma a social media, magungunan ƙarfin maza sun fi yawa. Me ya kawo hakan? Sabida mutane sun fi yawan tambayar irin waɗannan magungunan fiye da kowane magani. Wannan ya sa a koda wane lokaci a wannan shafi namu muna ƙoƙarin nemo hanyoyi masu sauƙi wanda mutane za su sama wa kansu sassauci a cikin irin waɗannan al'amura. Wannan ne dalilin da ya sa na binciko wasu dalilai wanda zan kawo su cikin yardar Allah, kuma zan kawo magungunan wannan dalilai. In har hakan ta faru, to in Allah ya so ya yarda mutane za su samu sauƙi ta ɓangaren neman magunguna na ƙarfin maza in Allah ya so ya yarda. Daga cikin dalilai 10 waɗanda na samo, waɗanda suna daga cikin abubuwan da suke haddasa rashin ƙarfi a gurin namiji, akwai ciwon damuwa, kamar abin da ya danganci razani, tsoro, depression da makamantan haka. Idan har mutum ya tsinci kansa a cikin irin wannan yanayin, to fa babu shakka zai faɗa mummunan wato matsala ta raunin mazakuta, ta yanda zai gagara wato biyan buƙatun iyalinsa. Abu na biyu daga cikin abubuwa 10 shi ne gajiya. Idan mutum ya zamana cewa yana da pressure ta aiki mai tarin yawa, baya samu yana hutawa, to fa babu shakka kuzarinsa na namiji zai raunana. Abu na uku daga cikin abubuwan da suke kawo wato rashin kuzari na namiji, akwai basir. Basir dai wanda aka sani yana da matuƙar taka rawa ta ɓangaren raunana kuzarin namiji. Kar kai tunanin dole sai basir mai tsiro kawai, ba sai basir mai tsiro ba, hatta irin basir mai sa yawan tusa, basir mai yawan kumbura ciki, basir mai yawan sa gudawa akai-akai, ko basir ɗin da zai cushe ma ciki ka kasa cin abinci. Wannan ma yana iya haddasa wa namiji rashin kuzari. Dalili na huɗu shi ne sanyi. An sani cewa sanyi yana daga cikin dalilai mashahurai waɗanda suke hana namiji samun ingantaccen kuzari na mazantaka. Dalili na biyar shi ne rashin cin abinci mai kyau, ko kuma rashin amfani da wato ‘ya'yan itace waɗanda sukan narkar da abinci ya ma tasiri a jikinka. Wannan ma yana iya raunana namiji ya zama ba shi da kuzari da zai iya gamsar da iyalinsa. Dalili na shida shi ne wato rashin kyakkyawan zama, rashin zama na lafiya tsakanin ma'aurata, ya zamana ba sa ga maciji ko suna yawan rikici, ko kuma dai wani abu, matarka ce ba ta kyautata maka, to fa babu shakka sha'awar ma ba za ta zo ba bare ka ji kuzarin, sabida rashin kyakkyawan zama. Wannan yana daga cikin dalilin da yake raunana namiji ko ya kashe ma kuzarin namiji gabaki ɗaya. Abu na bakwai daga cikin abubuwan da suke iya haddasa wa namiji rashin kuzari, akwai matsalar istimna'i, wato wasa da gaba.
Ta yanda mutum zai riƙa gamsar da kansa ta hanyar hannunsa. Wannan yana kashe kuzarin namiji ko shakka babu. Sannan abu na takwas daga cikin abubuwan da suke haddasa wato rashin ƙarfi a gurin namiji. Abu na takwas shi ne ciwon jijiya, matsaloli masu alaƙa da jijiya, wanda za ku ji mafi yawa yanzu masu magani suna cewa sanyin jijiya. Babu shakka akwai matsaloli waɗanda suke iya kama jijiyar mutum, ko kuma in ce jijiyoyin mutum na ɓangaren mazantaka, wanda wannan suna raunana kuzarin mutum ko shakka babu, wanda bayanin yana da faɗi, amma dai a taƙaice kenan. Wanda yake da irin wannan matsalar zai iya yin tambaya, sai a yi masa faffaɗan bayani akan wannan matsalar. Sannan abu na tara shi ne rashin motsi, rashin motsa jiki. Mutum ya kasance a koda wane lokaci baya wani ingantaccen motsa jiki, kullum wato kai ne kawai a zaune kake. To ba shakka wannan yana kawo wa mutum rashin kuzari. Abu na 10 kuma na ƙarshe shi ne shaye-shaye, musamman shan sigari, musamman shan barasa da makamantan haka, yana daga cikin dalilan da sukan iya raunana kuzarin mutum, duk da dai wasu suna cewa wai in sun sha barasa suna jin kuzari fiye da kowane lokaci. To amma dai a zahiri a bincikenmu ya tabbatar da cewa abun kamar ba haka yake ba. Yawan wannan shaye-shayen yana raunana kuzarin mutum fiye da ƙima, fiye da ma duk yanda za a iya faɗa. Wannan su ne taƙaitattun abubuwa guda 10 da na lissafo. Akwai sama da hakan, amma dai na ɗan taƙaita sabida mu samu isasshen lokaci da za mu yi bayani akan magungunan kawar da waɗannan matsalolin. Wanda kuma yake da tambaya, ya ji matsalar da aka faɗa ta yi kama da matsalarsa ko kuma abin da yake damunsa, zai iya yin tambaya domin a ba shi amsa da samun mafita in Allah ya so ya yarda. Za mu haɗu a bidiyo na gaba domin bayanai akan magungunan da za su taimaka wa mutum a cikin irin wannan matsalolin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.